Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin nan.
Haƙuri da ƙaddara kashi na 12. Da yake na isa da yamma ne, na yi sa'an samun Daddy a gida. Tun ba mu gaisa ba ya shiga min faɗan dalilin da ya sa na bi jirgin Abuja maimakon na Sokoto. Ya ce ya dai lura da babu wani gwaninta da zai iya min ya karkato da hankalina kan abin da yake nufi. Jin hakan ne ya sa na ce masa ya yi haƙuri. In har akwai laifi kan zuwa na Neja, domin ni a tunanina nan da can duk ɗaya ne, kuma ina ganin na shafe shekaru ban gansu ba, ya sa ni tunanin fara biyawa in gansu. Ya katse ni da cewa, kada ka manta da cewa ba su ne kaɗai 'yan uwanka ba, to kan me za ka ɗauki duk wani ƙauna ka ta'allaka shi a kansu? Ko kuwa so kake in ƙyale ka da su, ka je su baka abin da za su baka? Duk da ɓacin ran da maganganunsa ya haifar min, na yi ƙoƙarin danne zuciyata na ba shi haƙuri, inda na bar shi ya huce tukunna sannan na zo masa da maganar Jamila. Takaicin da wannan maganar ya bashi ya sa shi ɗaukar dogon lokaci bai ce da ni komai ba. Inda ni kuma na ci gaba da sauraron shi har tsawon kwana 2 na ƙara tada masa da magana. Nan fa ya ce da wa Allah ya haɗa shi ba da ni ba. Ya ce ai sai yanzu ya ƙara fahimtar dalilin su innan nawa na ƙoƙarin jawo ni jikinsu da suke yi. To in ka je ka ce musu ƙaryarsu ta sha ƙarya domin sisi na ya fi ƙarfinsu. Wallahi kuma in har ka ce ka ji ka gani ba zan hana ka ba, amma sharaɗi ne na cewa ko mutuwa na yi ban yarda ka ci gadona ba. Na kalle shi cikin halin tashin hankalin da nake ciki na ce, dama buƙatata ita ce ka amince min in auri Jamila. In ka yi min hakan ka gama min komai, ko kuwa ba za ka ƙara yi min komai a sauran rayuwata ba. Wannan maganar tawa ta ƙara fusata shi, inda ya kalle ni ya ce, ai tun farko na ce ba zan hana ka ba, sai dai kuma ni ma ka ji sharaɗina, saboda haka zaɓi ya rage gare ka. Mama Saude, wadda ɗaya ne daga cikin matan shi da tun da na zo nake hannunta, ta yi ƙoƙarin tausasa mahaifin nawa kan ya yi haƙuri. A je ko nemo izinin auren Jamilan ne a yi, in ya so sai mu ci gaba da karatunmu. Daga shi har ita, kaga lokacin da suka kammala sai a yi bikin. Ta ce tun da dai na san matsalar dai ba zai wuce na karatu ba, amma sai ya haɗa har da ita, inda ya shiga mata gargaɗi da in ta ƙara sa bakinta a wannan maganar a bakin aurenta. Ai cewa na yi sai dai in ya zaɓa. In yana son auren Jamilan ban hana shi ba, amma ya zama wajibi da ya cire ransa a duk wani abu nawa. Domin babu yadda za a yi in yi ma wasu ƙarti wahala. Da yake na gama yanke tsammani da ba zai taɓa fahimta ta ba, sai na shaida masa ƙudurina na auren Jamila, tare da cewa hakan ba wai yana nufin na saɓa ma umarninsa ba ne. Domin cikin umarninsa ne babu hanin abin da na yi. Sai dai kuma zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina wurin ganin na ci gaba da kiyaye duk wani sharaɗin shi. Inda na roƙe shi gafara na bar gidan ba tare da na ɗauki ko tsinke na gidan ba. Sai dai fa kayan da yake jikina. Jin matakin da mahaifin nawa ya yanke ya sa kawun nawa, wato mahaifin Jamila, ɗaukan alwashin share min hawaye. Inda musamman ya ɗauke ni ya kai ni wurin abokinsa don ya yi min hanyar samun mashin. Inda ba da daɗewa ba na shiga sana'ar acaɓa. Inda na shiga tanajin duk wani abin da na tara da kaina. Ni nake wa kaina komai tun daga kama gidan haya zuwa sayan kayayyakin da ake buƙata na al'ada. Su innan namu sun san irin ƙaunar da muke wa junanmu ni da Jamila. Na tsaya tsayin daka ba dare ba rana don ganin na yi mata duk wani abin da ake ma kowace 'ya. Sai dai sun min faɗan in dinga sassauta ma kaina, in bi komai a hankali, kada in je wata cutar ta kama ni. Shi ma Malam Yahaya, wanda shi ne zai auri Jamila, kawun nawa ya yi ƙoƙarin samunsa ya yi masa bayani na fahimta, wanda sanin halin da Jamila take ciki da faɗa masa ma da ta sha yi cewa ni take so da kuma irin dangantakansa da kawun namu ya sa shi janyewa, inda ya mana fatan alheri. Daga ƙarshe dai Allah ya cika mana burinmu. An ɗaura mana aure ni da Jamila, kuma an yi bikin da ya burge. Hakan ya sa muka yi azumin kwana 3 don gode ma Ubangijinmu. Da yake dama ƙaunar tamu ta musamman ce, hakan ya sa rayuwar aurenmu ya zama na musamman. Domin mun yi rayuwa mai ban sha'awa cike da jin daɗi da kwanciyar hankali da yake ƙara bunƙasa ƙaunar junanmu. Inda ya sa muke ga babu wani abin da zai shiga tsakaninmu ballantana ya raba mu. Hakan ya sa na mance duk wata matsala da na taɓa fuskanta a baya.
A taƙaice dai ina tabbatar miki da cewa rayuwar farin ciki da na yi a cikin wannan tsakanin babu na biyunsa. Duk da kuwa kasancewar rayuwa ce da talauci, amma ya ninka min na wadatan da na yi a baya. Muna cikin wannan yanayi ne Allah ya albarkace mu da juna biyu, sai dai murna ya koma ciki a gare mu. A lokacin da na ga wannan cikin yana matuƙar wahalar da ita, ganin irin yadda take wahala ya sa ni tunanin a zub da cikin. Inda innan namu ta kwaɓe ni da cewa kada in ƙara ma irin wannan maganar. Amma a lokacin da abin ya yi ƙamari, daga ni har su kowa ya fara tagayyara, ya sa ta fahimtar abin da nake nufi. Sai dai kuma kamar yadda ta ce min, a lokacin da ta ga ina yawan damuwa, ta ce sai dai hakan ba zai zama uzuri ba, domin ko da an cire za ta ci gaba da zama haka nan ne, ba za ta samu wani ba, in har irin yanayin nata ɗaukar cikin kenan. Kuma ma ai ita ma larura ba sai lallai da ciki ba. Sai dai ita nata cikin ne ya zama sila, don haka babu wani abin da ya fi dacewa da ya wuce haƙuri da ƙaddara. Zuwa lokacin da Allah zai raba su, hakan dai ta dinga bani baki don ganin ta kwantar min da hankali. Amma hakan bai samu ba. Na dai saurare ta ne kawai, amma tuni na riga na gama shiga tashin hankali. Ta sanadin yanayin halin da Jamila ke ciki. Kullum ciwo sai ƙara tsananta yake yi. Hakan ya sa duk inda na ji mai magani ina wurin. Haka ma yake ga asibiti. Kusan ma mafi yawancin asibitocin garinmu babu inda ba mu zagaya ba. Tun dai wannan mai mashin ɗin yana min alkunya yana karɓan uzurina har ya gaji ya karɓa mashin ɗin shi. Shi kansa kawun nawa wanda ya haɗa ni da shi wannan bawan Allah ya bani rashin gaskiya, ya ce babu irin shawarar da lallashin da ba su yi min ba. Kar in sassauta ma kaina wannan matsin da tashin hankalin da nake ciki. In bar komai a hannun Allah. Amma na ƙi ji, sai ka ce a kaina aka fara jinya. Na zama da ni da mai jinyar babu maraba. To yanzu ga shi ya ƙwace mashin ɗin nasa. Kaga jinya zai zame maka biyu kenan. Domin shi kansa rashin abin yi ma ai wani jinyar ne. Haka dai ya gama faɗan shi har ya tafi ba tare da na samu ta cewa ba, domin na san gaskiya yake faɗa min. Ni kaina na san wannan bawan Allah ya yi min daidai iya bakin ƙoƙarinsa. Tun bayan ƙwace wannan mashin ɗin komai ya ƙara caɓe mana. Domin daidai da ɗan magungunan da nake saya abin ya gagare ni. Domin a wannan lokacin ba ni da wata ƙwaƙƙwarar sana'a sai ‘yan kama-kaman abin da ya haɗa da sai da recharge card, sai ɗan bumburutu in har hakan ta samu. Hakan ya sa innan namu ɗaukar ta don ci gaba da kula da ita. Su ma haka suka dinga bakin ƙoƙarinsu. Har ɗan ƙarfin nasu ya nemi ƙarewa, da yake dama can ba wani ƙarfi gare su ba. A lokacin da ta shiga watan haihuwanta ne likita ya shaida mana ba za ta iya haihuwa da kanta ba saboda galabaita da ta yi. Hakan ya sa ya ba mu shawarar da mu yi ƙoƙarin tara abin da za a yi mata aiki da shi don kar lokaci ya ƙure mana. Hakan ya sa daga ni har su innan namu ƙara ƙaimi don ganin ba mu makara ba. Haka dai muka yi ta karma-karma da cin bashi. Da taimakon wasu daga abokan arziki da ‘yan uwa muka tara ɗan abin da bai wuce a sai magani ba. Ganin hakan ya ƙara ɗaga min hankali, inda na shiga tunanin yin duk wani abun don dai in ceto ran wannan baiwar Allah. A ƙarshe dai abin da zuciyata ta zo min da shi shine na bani da wani zaɓi da ya wuce na je in roƙi mahaifina ko Allah ya sa ya dube ni da idon rahama. Ban kammala yanke shawarar zuwa ba ciwon naƙuda ya zo mata, inda aka nufi asibiti da ita. Ganin bil ɗin kuɗin da ake buƙata ya sa innanmu daga ita har mijinta yanke ƙauna daga Jamila, inda suka kawo shawarar mu haƙura a maida ita gida, mu sa masarautar Allah ido. Amma sai na ƙi amincewa da wannan shawarar, inda na roƙi likitan alfarma da in zai yiwu ya yi zaman shirye-shirye kafin in dawo. Cikin ɗan kuɗin da aka tara na magani ne na yi kuɗin mota, inda na yi sa'ar samun mahaifin nawa yana gari. Ban ɓata lokaci ba na fara da roƙon shi gafara kafin in sanar da shi abin da ya kawo ni. Duk da na san zan fuskanci muzanci a wurinsa, amma abin da ya min ya fi ƙarfin tunanina, don sai da ya tara yaransa da matansa gaba ɗaya ya nuna musu isharar da ya ce Allah ya yi min, ya ce wannan wata ishara ce ga dukkan ɗan da zai ƙi jin maganar iyayen shi. Yanzu ga shi daidai da mai gadin gidan nan ya fi ka shigar kamala. Ya ce sauƙin kama ɗaya da ban yi maka baki ba, na dai barka da zaɓinka ne, sannan na sa maka ido, yanzu ga shi ko ina ba a je ba ga abin da nake faɗa maka.
To ina so in yi maka tuni in har ka mance wannan alƙawarin na tsakanina da kai. Cewa in har ka tare da wannan yarinyar sisi na ba za ka mora ba. A taƙaice dai ban baro wurin mahaifina da komai ba sai tarin tozarci da wulaƙanci da ko kare ba zai ci ba. Alhalin kuwa babu irin magiyan da ban masa ba kan ya taimaka min, amma ya ƙi saurare na, har ce min ya yi in kwaban shi ya haɗa ni da shi yana roƙon Allah kada ya yi masa gafara. Jin hakan ya sa ni na yi sallama da su na dawo gida a tagayyare, inda ban zame ko ina ba sai asibiti na doshi ofis ɗin likita. Na kuma yi sa'a yana nan, inda na shiga roƙon shi kan in har akwai wata hanyar da zai taimaka ya yi mata wannan aikin, in ya so ko a hankali sai in biya. Shi ma dai nuna min rashin yiwuwan hakan ya yi. Ya ce ni likita ne, ina da matuƙar sha'awar ran duk wani majinyaci ya kuɓuta a hannuna. Amma tun da ka ga ban yi hakan ba, ka san abin ya gagare ni ne. Saboda haka ya ce yana bani shawarar da in dai ƙara ƙoƙartawa. Domin yanzu ya yi ƙoƙarin yi mata allurar da zai kwantar da ciwon har ta samu ƙarfi. To amma fa kada ka yi mamaki in ciwon ya tashi, komai zai iya faruwa. A taƙaice dai haka na bar wurin. Shi ma likitan ya sa ni ƙara fita cikin hayyacina. Tafiya dai nake yi ba tare da ina ganin gabana ba, saboda tsananin tashin hankali, daidai da abinci ma na mance lokacin da na ci, kuma bana tunaninsa. Na isa ɗakin da Jamila take a kwance, inda na same ta tana bacci kamar dai yadda doctor ya ce, inda na samu wuri na tsira mata idanuwa da suke ta zub da hawaye. Saboda tausaya mata ban ko san zancen zucin da nake yi ya fito ba. Na ce duk wani abin da ya same ki ni ne sila. Ina ma a ce wannan wahalan kaina yake domin ni ne na cancance shi ba ke ba Jamila. Maganar ta ce ta katse ni ta ce Yaya Bashar, ka yi haƙuri ka daina kuka. Ka sani cewa duk wani abin da ya samu bawa maƙaddari ne. Saboda haka ka zama mai haƙuri da ƙaddara. Ina son ka san cewa ni har yanzu ban taɓa nadamar kasancewa na da kai ba, daidai da rana ɗaya. A maimakon hakan ma godiya nake ma Ubangijina da ya jiyar da ni daɗin duniya. Domin zama da masoyi babu abin da ya kai shi daɗi. Sannan ina roƙon shi da ya sa ka zama abokin zamana a gidan aljanna. Domin ni dai na san lokaci kawai nake jira. Na yi saurin rufe mata baki kafin in ce, ina haɗa ki da Allah kada ki ƙara yi min irin wannan maganar, wanda jin ƙarar bindiga kusa da ni ya fi min sauƙi da jinta. Tana murmushi ta bani amsa da cewa ita mutuwa ba ita ce ƙarshen rayuwa ba. Muna da wata damar yin wata rayuwa wadda ta fi wannan daɗi nan gaba. Muddin muka ci gaba da haƙuri da ƙaddara muka bauta wa Allah yadda ya ce. Da haka ne nake baka shawarar da don Allah ko da na bar duniyan nan kada ka tsananta ma kanka. A maimakon hakan ka yi ƙoƙari ne wurin nema min gafara, sannan ka tsaya tsayin daka wurin kiyaye umarnin Ubangijinka. In Allah ya yarda komai daɗewa za ka same ni, komai daren daɗewa. Waɗannan maganganun nata ya ƙara tsitstsinka min dukkanin jijiyoyin jikina, wanda ganin hakan ya sa ta ƙara yin ƙarfin halin ci gaba da lallashina. A wannan lokacin don ganin yadda hankalina yake a tashe, inda take ta dauriyar nuna min ta samu sauƙi. Amma ni kuwa maganar likitan nan ne take cikin raina, inda hankalina ya yi nisa wurin tunanin inda zan samu kuɗi. Ina zaune ina shawarwari in ƙulla wannan in kwance wannan. Innanmu ta zo ta ce likita ya ce za mu iya tafiya da ita. Na kalle ta idanuna cike da hawaye na ce ina ganin a ƙara min uzuri don akwai wani tunanin da nake yi. Ta ɗan yi shiru cikin dauriya kafin ta fara yi min wasu maganganu da take tunanin zai kwantar min da hankali. Ina so ka san cewa waraka fa ba a hannun wani take ba, sai dai wani ya zama sila. Saboda haka ka tashi mu je mu roƙi wanda ciwon da warakar gaba ɗaya yake hannunsa, tunda dai mun yi bakin ƙoƙarinmu. Abin ya gagara. Kada fa ka bari wata jarabawar da Ubangijinka zai ma ya shafi imaninka. Saboda haka mu je mu dukufa da addu'o'i wurin Ubangijinmu, domin shi babu abin da ya gagare shi. Tun da aka maida ta gidansu wurin iyayenta, ni ma na tare a gidan. Ya zama baya ga yawan addu'o'in da muke ta fama ba dare ba rana. Na yi ƙoƙarin kiran wata nurse wadda take zuwa tana yawan duba ta akai-akai. Ita kuwa inna jinyar kusan zama mata biyu ya yi, domin baya ga yawan bani baki da take yi wani lokacin sai ta yi da gaske kafin in ci abinci.
Bayan kwana 3 da maida ta gida, na fita don ɗan yi buga-bugan da na saba, inda na ji na kasa sukuni. Hankalina a tashe na dawo gida. Cikin sauri tun daga bakin ƙofa na ji kukan jariri, inda na ƙarasa da sauri. Ganin yadda gidan ya yi shiru ne ya sa ni ƙoƙarin ƙarasawa ɗakin da Jamila take kwance da sauri, amma sai innan namu ta dakatar da ni. Hakan ya sa na tsira mata ido don jin dalilinta, amma na kasa gamsuwa da yanayin nata. Hakan ya sa ni ban jira amsar tambayar ta ba na faɗa cikin ɗakin, inda na doshi inda Jamila ke kwance kamar dai tana bacci. A can gefe ga wasu mata waɗanda ba na iya gane ko su waye suna zaune a gefenta, su ma cikin alhini. Na ɗaga ta na girgiza ta ina kiran sunanta amma ba amsawa. Shigowan kawunmu da wasu daga cikin yaransa ne suka karɓe ta a hannuna, wanda tun daga nan ban ƙara sanin inda nake ba har sai da aka ɗauki tsawon lokaci tukunna. Na samu kaina cikin wasu jama'a da har lokacin ba na iya bambance su. Saboda tsananin tashin hankali da nake ciki, domin wani yanayi ne wanda tun da nake ban taɓa samun kaina a cikinsa ba. Hakan ne ya sa ba na iya bayyana irin tashin hankalin da na samu kaina, wanda kusan har yanzu ina samun kaina cikin burbuɗin shi. Duk da kuwa wannan labarin da nake baki, ina baki labari ne shekaru 6 da suka wuce. Domin ni kaina a wannan lokacin ban ɗauka zan ƙara kwana 6 ina raye ba. Ballantana har shekaru 6. Domin na riga na yanke tsammani da wannan rayuwar. Domin na fi wata ɗaya rabona da fita. Na dai zama tamkar majinyaci har sai da innan nawa ta sa ni a gaba da wasu 'yan nasihohi tukunna, wanda suka yi tasiri a cikin zuciyata. Ta ce, duk da na san halin da kake ciki, hali ne wanda kowane irin mutum yake iya samun kansa a ciki, amma a gaskiya naka abin ya yi yawa, domin ko kaɗan wannan yanayin da kake ciki bai dace da duk wani ɗan musulmi ba. Domin dukkan wani ɗan musulmi an san shi da rungumar ƙaddara mai kyau ko akasinta. Sannan hakan yana ɗaya daga cikin ginshiƙin imani. Sannan kuma ai ina ganin babu ƙauna mai daɗi irin ka so mutum har bayan ransa. Jin haka ya sa na kalle ta cikin halin da nake ciki na yanayin majinyata na ce, "Inna, ban fahimce ki ba." Ita ma wanda da gangan ta yi don dai ta tsawaita maganar ta ce, "Ƙwarai kuwa Bashar, domin babbar ƙaunar da za ka nuna ma Jamila yanzu shine ka yi ma kanka wasiya. Ka sama ma kanka wannan sauƙin lamarin da kake ciki, domin sai kana cikin nutsuwa ne za ka samu daman ibada, don a cikinsa ne za ka roƙa mata rahama. Kuma ina so ka san cewa yanzu babu abin da Jamila ke buƙata a gunmu da ya wuce yi mata addu'a. Sannan kada ka mance fa da ɗanku ma yana buƙatar ku, ko kuwa so kake shi ma ya taso maraya? Ai ina ganin wannan ba ƙaramin rahama ba ne. Da haka ne nake baka shawarar da maimakon ƙoƙarin rusa rayuwarka da kake ƙoƙarin yi, me zai hana ba za ka dasa tushen sabon rayuwa ba, ko don saboda wannan ɗan naku, shi ma ya taso kamar yadda sauran yara suke tasowa. Kada fa ka mance da cewa kullum ƙarfinmu ƙarewa yake yi, ba lallai ne mu samu dama na renonsa ba. Don haka nake baka shawarar da ka yi amfani da wannan babbar damar da Ubangijinka ya yi maka don cin ribarsa. Domin wannan rayuwar da kake rainawa ba ƙaramar rahama ba ce a gare ka. Kai da ita in har ka yi amfani da ita inda ya dace, domin kuwa da ita ne za ka nema ma kanka da ita kai har ma da mahaifinka gafara ta hanyar yawaita aikin alkhairi kamar sadaka da kyauta da yawaita ibada. Sannan kuma da ita ne za ka yi sadaka wanda ba ta yankewa, wato rainon wannan ɗan da Allah ya baka kan tafarkin da manzonmu ya ɗora mu a kai, wanda hakan zai sa ko bayan ranka ya riƙa aika muku da addu'a shi ma. Saboda haka ina son ka tashi ka je ka nemi falalar Ubangijinka. Na tabbata Allah zai kawo maka ɗauki." Bayan ga dogon nazari da na yi na wannan nasihar nata, tun daga ranar na yanke ma kaina hukuncin yin duk wani abin da zan yi in sama ma kaina rufin asiri. Da yake dama can ba zaune nake ba, hakan ya sa garin shige-shige na na samu aikin tuƙin mota a wani kamfani, wanda na sami kamar shekara ina tuƙa ogana, wanda ganin hankalina da kuma fahimtar da ya yi na ilimina ya ɗauke ni aiki a matsayin ƙaramin ma'aikaci a cikin wannan ofis ɗin. Yadda kuma ya ƙara yaba ma ƙwazona ya sa ya bani damar ƙaro ilimi, wanda shi ne da kanshi ya zaɓa min wannan makarantar tare da haɗa ni da 'yar uwarshi Da mijinta da take nan, wato Sista Safiya nan da kika yi hutu a wurinta. Ya ɗan yi ajiyar zuciya tare da goge hawayen da ke fuskarsa ya kalle ni, wanda ni ma nake cikin alhini da tsantsan tausayi.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.